So fa nesa ta zo kusa, jarumar fina-finan Hausa wato Halima Abdullahi Atete za ta angwance da angonta wanda kuke ganin wa'innan hotunoni ga sunan dai, kana ganin su kasan na aure ne. Jaruma Halima Atete za ta angwance da angonta ne a cikin wannan wata da muke ci, wato Nuwamba shekara ta 2022, wanda za a yi bikin a cikin 26 ga wannan wata. Abin da zai burge masu saurare ko kuma in ce masu kallo, jaruma Halima Abdullahi Atete za ta yi aure ne kuma bayan an daɗe ba a nuna ta a cikin wani fina-finai ba. To wannan dai shekara dai sai dai mu ce 'yan matan Kannywood suna ta aure, yayin da wasu a cikinsu suke auren abokanan sana'ansu, wasu kuma suke auren waɗanda ba 'yan fina-finai ba. Kamar a cikin wannan shekara ta 2022 za mu ce jarumai da yawa sun yi aure, waɗanda suka haɗa kamar da Hafsat Idris Barauniya da kuma jaruma Aisha Aliyu Tsamiya, wanda ita ma ta aure, wanda ta aure ba ɗan fina-finai ba. Sai kuma irin su Rukayya Dawayya da ta angwance da angonta a kwanakin nan da Afakan Lahu. Yanzu kuma sai ga jaruma Halima Abdullahi Atete ita ma za ta angwance. To sai mu ce Allah ya sa rai akaiwa, sannan su ma 'yan baya Allah ya ba su mazaje na gari waɗanda za su yi aure su zauna a gidajensu a ce rai akai ma. Nan kuma jaruma Halima Abdullahi Ateten ce wato da Aisha Aliyu Tsamiya suke nishaɗi a tare bayan sun gama cin abincinsu, suke waƙoƙinsu a tare cikin nishaɗi. To dukansu sai dai mu ce Allah ya sa idan aka yi a ce rai aka yi wa, Allah ya ba su zaman lafiya a gidajen mazajensu, ya sa har ƙarshen rayuwarsu za su zauna a gidan aurensu. Wani irin fatan alkhairi za ku yi ma wa'innan jarumai da suka yi aure? Ku danna mana a comment section. Sannan kuma idan wannan ne shine farkon zuwan ka wannan tashar tamu, ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa domin ku samu abin da muka ɗaura akan lokaci da zarar mun ɗaura shi. Mun gode. Aure shine martabar mace. Jaruma Halima Abdullahi Atete, muna miki fata alkhairi a duk inda kike a koda yaushe. Allah ya dawo miki da farin ciki a gidan mijinki, ya ba ku zaman lafiya. Mun gode.